Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Cikin sa'o'i 8 kacal, Dangote ya tafka asara naira biliyan 9 da miliyan 42 a cikin arzikinsa, yanzu ya koma kamar na shekara ta 2021. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha ta North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Arzikin Aliko Dangote ya ragu, inda ya yi ƙasa fiye da misali, kuma alamu na nuna cewa ba dole ya farfaɗo da wuri ba. Arzikin mashahurin ɗan kasuwan ya kai ƙololuwa a watan Yuni, kuma yana dab da shiga jerin biliyoniyoyi 50 na duniya. Amma Dangote ya tafka gagarumar asara, inda maƙudan kuɗi har naira biliyan 9 da miliyan 42 suka zuƙe daga dukiyarsa cikin sa'o'i 8 kacal. Hamshaƙin mai arzikin Afirka Alhaji Aliko Dangote ya tafka asara, inda dukiyarsa ta yi ƙasa wanda ba ta taɓa yi a cikin watanni 12 ba, kuma a halin yanzu dukiyarsa ta yi ƙasa fiye da misali. Wannan ya faru ne bayan da wasu ɓangarori na dukiyarsa suka lalace a cikin kasuwanci a cikin sa'o'i 8 kacal a ranar Laraba 14 ga watan Satumba 2020. A watan Satumban da ta gabata, dukiyar Aliko Dangote tana dala miliyan 18 ne, kamar yadda Valuator Bloomberg na Billionaires ya bayyana. Shugaban kamfanin Dangote ya tafka asarar dala miliyan 246, wanda ya yi daidai da biliyan 9 da miliyan 42 tun daga farkon shekarar nan. Wannan asarar da Dangote ya tafka tana nufin ya sauka a cikin jerin biliyoniyoyin duniya zuwa na 78 a maimakon na 60 da yake a watan Yuni shekara ta 2022. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu, sai wani lokacin in Allah ya kai mu, a huta lafiya.